Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 23, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex a koda yaushe domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke gaya muku. Yau kaftin ke cika wata 1 da kwana 5 a can ƙasar US. Da shike yau ya kama ranar Juma'a ne, sai ya shirinsa kawai ya dawo Najeriya ba tare da ya sanar da kowa ba sai da ya kawo airport. Jin motsawar securities da convoy da yammaci ya sa Zara tambaya cikin mamaki. A nan suka sanar mata kaftin ne, don haka ta shiga shirya maganganun da za ta haɗa masu Han. Musamman ma da ta tabbatar da cewa yanzu haka Suhan ɗin ba ta shigo gidan ba tukunna. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu insha Allah za mu ci gaba. ‘Yan uwa, a channel ɗinmu mai suna Duniyar Hausa Novels, cikin shirin da muka sa muku ɗazu, shirin Kunne Ya Girmi Kaka kashi na biyu, a nan ne muka sa sabuwar tambaya wanda kuma duk wanda ya samu nasarar amsa mana ita zai kasance babban baƙonmu a cikin wannan shiri. Da fatan Allah ya bawa mai rabo sa'a, amin summa amin. Nan Zara ta yi sauri ta haura sama ta tsala wanka tamkar wacce za ta je wajen wani biki. Ta ɗaura wani gown ɗinta milk ne, ya kama ya ɗame ta sosai, rigar mara hannu sai ƙamshi take yi. Ta sanyo ta dawo ɗaya falon ta haɗa ƙafarta tana kallo kamar wacce ba abin da ke damunta a duniya. Ya shigo gidan tuntuni, suit ne a jikin shi ash color da black, daga fitowar 10 minutes kafin ya same ta a falo. Wani sanyi ya ji a ransa saboda duk yadda wani waje yake, gida ya fi shi. Nan ne yake kallonta sai ya ji ina ma a ce a jikinsa ta zo ta faɗa saboda yadda ta yi kyau. Kun san yadda kaftin ɗin naku yake. Sai yatsune take tana basarwa kamar bata san ya shigo ba. Ya ce, "Baby, baki ganni ba ko?" Da ƙyar ta sauke girman kai ta miƙe cikin yauƙi da rigima ta ƙaraso gaban shi. Kallonta yake cikin shauƙi, don haka bai bari ta yi masa magana ba. Ya ɗan jawo ta jikinsa. Ji ta yi sassanyen muryarsa na yawo a kunnenta ya ce, "I miss you so much, baby." Ya ɗan ɗaura lips ɗin shi a kan gefen wuyanta ya kissing. Ita ma ta san ta yi missing ɗin shi kuma tana jin shauƙinsa a lokaci, amma kuma hakan ba wani amfani yake da shi a wajenta ba. Saboda ta san in ta biye masa ƙarshenta sai ta wahala sosai. Nan ta masa shiru kamar ba ta magana. Ya sa hannu ya ɗan tattaɓa ta cikin salo yana yunƙurin juyo da ita ya kissing ɗin lips ɗinta. Cikin azama ta janye jikinta tare da cewa, "Please ka dakata baby, bana so. Yanzu ka dawo za ka fara damun mutum." Ta ɗan harare shi. Ya daɗa jawo ta sigar zolaya ya ce, "Za mu fara kenan ko?" Hannunsa biyu ya ɗaura a kan kafaɗarta suna fuskantar juna. Ta ɗan ɗaure fuska. "No," ta faɗa tana daɗa yarfa hannu sa daga kafaɗarta. "Majid, wannan yanayin ba irin yanayin da ya kamata mu yaka ba ne. A kai da bakinka ka raba mana kwana, kuma ka ga tun da ɗaki na ka tafi. A yanzu daga ɗakin amarya za ka ɗaura tun da ka dawo." Ta faɗa irin da gasken nan take. Tana daɗa gyara zaman rigarta. Jin ta ambaci amarya ya sa shi saduda ya ce, "Oh, to ina take? Tunda na dawo ban ji motsinta ba."
Yana ɗan duban fuskar Zara alamar yana jiran amsa. Ya tsine ta sannan ta taɓa baki bata kula ba ta ce, "Baby, me yasa ne ba za ka huta ba kafin ka tsaya kana min tambayoyi?" Sai ta kamar ta tuna wani abu ta soma magana da kanta ƙasa-ƙasa baya ji. Yana lura ya juya ya ce, "Baby, ina jin yunwa, don Allah ki kawo min wani abu mana." Ta ɗan ɗago tana tura baki alamar ya aiki kamar wani ya aike ta kuma ba ta so ta ce, "Ok, amma maybe sai an dafa. Bari na je na duba." Ta yi ƙoƙarin wucewa ya jawo ta ya ce, "Ni ban gane sai an dafa ba. Yanzu fa ƙarfe 9, ba ku yi dinner ba?" Ta ce, "To ina masu girkin gidan, kuma ina Suhan?" Sai ta ɗan ja ta ɓata rai ta ce, "Oho, ni ban sani ba. Ni ka ishe ni da tambayar matarka, kamar ajiya ka bar min ita." A ɗan fusace ta mai da magana tare da jan tsaki. Mamaki abin ya bashi amma sai ya ɗan sauko ya ce, "A'a, daga tambaya, me yake damun ki ne daga na tambaye ki?" Kamar dama abin da take jira kenan, a tsawace ta ce, "Ni komai ma ya faru, amma ba daga bakina za ka ji ba, don ni ba sa'arta ba ce. Sai ka kirawo ta ta dawo daga yawon banzan da take zuwa, sai ta faɗa maka me take yi a gidan nan da bakinta kafin ni." Wani dum ya ji a ƙirjinsa kunnensa sai ya gyara tsayuwar shi a gaggauce yana bin Zaran da kallo. Tuni ta harɗe fuska kamar ba da ita yake ba ya ce, "Suhan tana fita wani waje kike nufi?" Ta yi masa shiru. A nan ya yi tambayar duniya ta ƙi ba shi amsa ko ɗaya, ta haɗe rai. Uffan bata ce ba har sai da ya kirawo 'yan aiki don kansa ya aika su je su kira masa Suhan don ya tabbatar da maganar. Sai da aka yi kusan minti 40 da shigowarsa amma bai ganta ba, amma baya so ya yarda da maganar Zara da wuri. Mai aiki ta je ta dawo ta ce, "Madam fa ba ta nan." Cikin mamaki ya ce, "Me?" Da har zai soma koma kan Zara da masifa amma sai ya yi control ya ce ma mai aiki ta basu waje. Ya ce, "Kin ga Zara, za ki yi min bayanin me ke faruwa ne ko kuma ya?" Tare da juyo da ita suna fuskantar juna. A raunane yake magana ran shi ya soma ɓaci. Ya ce, "Wai Suhan ba ta gidan nan da gaske? Wato faɗa kuka yi ko? Ina kika kai yarinyar mutane Zara?" Ya daka mata tsawa. Ita abin ma ya fara tsorata ta yana ba ta mamaki. Ta dakatar da shi cikin hasala ta ce, "Ya isa Majid, ya isa haka, ni na gaji. Za ka fara gaya min wani Mommy ba za ta ji daɗin haka ba, na san ba za ta ji ba, in ta ji yarinyar da take shan bakinta a gidan nan ita ke yawon banza ba ni da take min kallon mara tarbiyya ba." Dan dolensa ya tsaya yana kallon Zara saboda har rawa jikinsa yake alamar da gaske take maganarta. Ta ci gaba. "Ai tun lokacin nan da ka tafi matar naka take fita wani waje. Ni ba zan iya tuna ba ranar da na kawo friends ɗina ta tashi za ta mare ni a gabansu, wai dan na ce ta yi serving ɗinsu abinci. Ka san ba na son raini sai na fita sha'aninta kawai. Yanzu ka dawo kuka sa ni a gaba da tambayoyi, to ni ina ruwana? Ni ban damu ba, kuma ya kamata ma ka gode min, ko kuma ka ma gode wa Allah da ban ɓata lokacina ina gaya maka tana fita ba, inda take zuwa ma ban sani ba." Ta taɓe baki cikin fusata tana kallon yanayin yadda yake a fuskar shi. "Ai ita ce gaba ɗaya matarka da aka kawo maka, kai kaɗai za ka ji da shi, ni ka ƙyale ni, kar ka sake sa ni a cikin maganarsu." Ta yi masa nuni da ɗan yatsa ta ɗaure fuska. Jikinsa ne sanyi ta ciki don ya kasa kawo yiwuwar faruwa hakan. Suhan kuma, ta yama za ta fara mai wannan shashancin, ya raya a ran shi. Zara bata damu ba ta yi yunƙuri za ta bar wajen ta tsaya gabansa ta ce, "Sai ka yi zama a nan ka jira ta, ta kusa dawowa. Na tabbata za ta baka amsoshin tambayarka." Daga nan ta buga mai tsaki mai sauti ta haura sama. Ya tsaya cak yana ta da ido saboda ya ma kasa yadda da abin da yake ji kuma yake gani.
Ganinsa ko da me aka ce Suhan ta taɓa leƙa bakin gate ɗin gidan zai ƙaryata. Shi dai ya ɗauka kullum tana ɗakinta, lokacin aiki ne take fitowa ta yi. Ko minti 5 bai ƙara ba ya ji motsin mutum a bayan shi, yana juyawa suka haɗa ido da ita, shigowarta kenan ta baya da hijabinta da ya rufe yunifom ɗinta har ƙasa. Wani irin bugawa ƙirjinta ya yana dukan tara-tara, gaba ɗaya ta ji kunnenta ya ɗauke, ta yi tsuru-tsuru tana kallon shi. Bata ce uffam ba kamar yadda idanunsa suka gauraya. Da matuƙar mamaki suna binta da kallo, tabbas ta kasance hakan take yi. Ganin yanayinsa ya sa ta ruɗewa, baki na rawa ta ɗan ritsina saboda tsoro ta ce, "Sannu da dawowa, sir." Ya shiru shi da har yanzu kallonta yake yana karantar yanayinta. Tabbas yanzu ya tabbata da maganar Zara, amma kuma har yanzu ƙoƙarin hana zuciyarsa karɓar hakan yake, amma ina. Ya ce, "Ina kika fito?" Wani kasurgumin faɗuwar gaba ne ya doso ta. Sai ta soma jin jiri da birkicewa, amma sai ta daure ta ce, "Dama na ɗan je nan ne," ta nuni da hannu, ita kanta ba ta san direction ɗin da ta nuna ba. Ranshi ne ya daɗa ɓaci ya ce, "Ina nan kuma me ya kai ki waje a wannan lokacin na dare?" Ta yi saurin cewa, "Abu kawai na duba," sai ƙarya ta caske mata ta sarƙafe ta kasa ta furta komai. Amma duk alamar rashin gaskiya ya bayyana a fuskarta, don ita kanta ba ta san jikinta ma yana rawa ba. Sabida ƙaryar da ta masa yanzu zuciyarsa ya sake tunzura, ya sa mata sai ya mata wani mummunan hukunci, amma sai ya ɗan dakata. Ya san zuciyar nasa bai da kyau, zai iya mata illa sosai. Tana tsaye shi ma hakan, bayan tsawon lokaci kusan kimanin minti 20 bai ce mata komai ba, ya juya ya haura sama ya ƙyale ta a nan. Yana shiga ta ruga a guje ta cikin ɗaki ta faɗa kan gado tana mai da numfashi don tsoro. Gaba ɗaya bata taɓa tsammanin zai dawo yau ɗin ba, amma bata san me ke cikin ranshi ba. Wani zuciya na gaya mata ya gane fita ta yi, wani lokacin wata zuciya kuma tana ce mata ai ba zai kawo wannan tunanin ba, ya riga da ya yarda da abin da kika faɗa masa, shi yasa ya tafi. Zara kuwa tana ɗaki tana shirin ta hankali kwance akan gobe kawai za ta tafi, tunda ta haɗa musu bom a gida, gwanda ta tafi da bar su su ƙone. In ya so kafin ta dawo an kore ta, sai ta ci gaba da rayuwarta normal kamar yadda take yi da can. Kaftin kuwa tsabar ɓacin rai da ƙyar ya iya rarrashin kansa ya shiga bayi ya ƙinsa kansa tsaf, ko abinci bai sake nema ba. Gadonsa ya lume yana kawo dukkanin maganar Zara a kan Suhan. Yana so ya gane da gaske ne ta ina Suhan ɗin take zuwa. Saboda yawon banza take yi da gaske kamar yadda ya soma hasashe tun a da can baya. Wani sabon yanayi yakan tsinci kanshi a ciki, ya tuna hakan da kuma ƙaryar da ta yi masa ɗazu, amma sai ya yi ƙoƙari ya nutsu. Wajejen ƙarfe 12 saura na daren ya zura jallabiyarsa ya yi ɗakinta. Ya turo ƙofar ya shigo, gefe guda ya zauna yana binta da wani irin kallo, haushi, fushi da takaici ga baƙin kishin da ya mamaye shi, wanda bai ma san yana da shi ba. Ya kwafa yana bin fuskarta da ido, cikin ransa ya ce, "Ba zan zarge ki da aikata wani abu ba, duk da dama ina ganin kamar halinki ne. Dole na zan bincika maganar Zara, ba zan kuma jira ba, a gobe nake son na san ke wace ce." Ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya tsuguna dab ya zare hular da ta sa a kanta. Sumar kanta ya buɗe a hankali ya manna mata wasu siraran abubuwa kamar manne har guda uku a wajeje daban-daban. Ya maida mata hular ya tashi yana cewa, "In har na gane abin da nake tunani shi kike yi a gidan nan, ni da ke ne, domin tabbas na lahira sai ya fi ki jin daɗi, na miki alƙawari." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice abinsa. ‘Yan uwa, sai ku yi mana afuwa sakamakon gajarcewar labarin nan.
Insha Allah zuwa anjima da daddare za ku ji mu ɗauke da cikakken labarin. Da fatan za ku yi mana uzuri kuma ku yi mana afuwa. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.